Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwa masu sauraro. Barkanmu da dawowa. Kada ku manta da danna mana subscribing da liking. Ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora.
Ta ce, "Ina yini, sannunku, tare kuka zo?" Tana ta gaida Aisha cikin kuka. Aisha ta ce, "Uncle, gurin babu tsafta, ya kamata a gyara mata gurin." Ya ce, "Baby, wa kika ga zai iya shiga wannan gurin? Duka fa take yi da cizon duk wanda ta kama sai ya yi jinya. Abinci ma fa sai dai a ɗaura a igiya. Gidan mahaukata ma sun ƙi amsarta, don ranar da muka kai ta mutum biyu ta sumar. Zamanta nan shi ne kwanciyar hankalin al'umma." Ya ja hannunta, "Zo mu tafi." Ya lura in bai ja ta sun bar gurin ba sai ta ja ma kanta ciwo don kuka. Ya ce, "Ishara ce baby Allah ya saukar mata saboda masu hali irin nata. Duk wanda bai yarda da ƙaddara ba ya zaɓi son zuciyar shi, ina mai tabbatar miki da sannu zai ga aya ta sauka a kan shi." Cikin motar da ƙyar ya shawo kanta ta yi shiru. Aisha ta ƙara tsoron Ubangiji tare da tsinkewa da lamarin duniya. Lallai kam duniya budurwar wawa ce. Duk wanda ya ɗau ɗamarar zamanta ya wahala, domin wanda ba a haife shi ba ma jiransa take yi. Ya zo ya ci yayin shi ya wuce. Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu, amin. Aisha ta ringa damun uncle ɗinta da son zuwa Jigawa. Dole ya bar komai suka tafi. Mahaifanta sun yi murna da ganinta da ɗan jikansu. Haka nan sun sha mamaki lokacin da Alhaji Sadiq ya ba su labarin Jummai, sun jajanta mishi game da al'amarin. Hakan nan sun yi godiya mai tarin yawa a lokacin da Aisha ta sanar da su batun aikin hajjinsu. Babu ma kamar Yaya Abdulrahman, tamkar an yi mishi albishir da gidan aljanna, ga kuma tsaraba aka yi ta rabawa dangi na ko'ina da ina. Da za su tafi mahaifan nata suka yi mata nasiha tare da nuna mata cewa ta bi mijinta sau da ƙafa, kada ta biye wa ruɗin duniya da kayan cikinta. Suka ɗauko hanya suka dawo gida. Dawowarsu da kwana ɗaya suka soma zirga-zirgar gidan Anty Nafisa ta haifi ‘yarta mace. Ba su sami hutu ba sai da aka yi suna ta samu ‘yarta Asma'u, sunan mahaifiyar Alhaji Bello, suna ce mata Husna. Aisha sun sake haɗuwa da Hajiya Aliya ta zo sunan ‘yar ta Anty Nafisa. Nan take ta buɗe bakin jaka ta kwashi kayan gyaran jiki. Aisha tana iyaka ƙoƙarinta don ganin ta kyautata wa mijinta, shi ma yana nuna son ta ko gaban wane ne. Wannan dalili shi ne ya ƙara tunzura Hadiza, sai ya kasance duk ranar girkinta ta dinga ƙorafi kenan ita baya son ta, ya fi son Aisha kaza kaza. Shi kuma nuna mata yake cewa Aisha tana da biyayya tare da ladabi, ita ma in har ta bi shi haƙiƙa za ta iya kamo matsayin Aisha a cikin zuciyar shi. Duk ran girkinta ta dinga cika kenan tana kumburi, ita a dole ba a yi mata adalci. Hutun Aisha ya ƙare ta tattara ta koma makaranta tare da su Uwani. Nan fa Hadiza ta soma tsiro mishi da kalolin tsirfa ta musamman in ya buƙace ta. Nan za ta turje ta ce dan ya ga Aisha ba ta nan. Haka kawai ita da shan wahala Aisha ke morar shi. Nan ne ma ta sako maganar batun hajji da ya biya mata da iyayenta. Shi ko ya ce ya biya kuma babu wanda ya isa ya sa shi fasawa, kuma ta fitar mishi daga ɗaki ta je ta riƙe kayanta. Tun daga lokacin ya share lamarinta, ko kanta ta kawo ɗakin shi baya sauraron ta. Daga baya dai ta ba shi haƙuri tare da ɗaukar masa alƙawarin ba za ta ƙara ba. Kwanci tashi asarar mai rai, Aisha ta kuma zuwa hutu, yaronta lokacin yana tafiya. Ya ƙara kyau tare da burgewa, kowa ƙaunar yaron yake yi. Hajiyarmu ta ce ba za a koma da shi ba, yaye shi za a yi. Aisha ta ce dama in za su tafi aikin hajji nan za ta bar shi, in ta dawo ma ba da shi za ta koma ba. Ta yi karatunta cikin nutsuwa. Shi kuma uncle ɗin cewa ya yi insha Allah kafin ki koma sai da wani ciki. Shiru ta yi mishi ya ce ba kya fata kenan. Ta ce ina fata mana, amma sai na gama karatu. Bai ce komai ba, cikin zuciyar shi kuma sai ya ɗan zargi wani abu. Anya Aisha ba ta shan komai? Amma sai ya share wannan zargin, baya son ya zargi abu. Dukkan ɗaukacin musulmi suna ta shirin tafiya aikin hajji, haka ma su Aisha da mahaifanta, kasancewar wannan shine karon farko da za su aikin hajji. Duk ta bi ta hana kanta sukuni, burinta kawai shine ta ganta gaban Ka'aba. Nafisa kuwa kasancewar ta je ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sai dariya take yi wa Aisha. Tabawa ta kalli Hadiza, kada ki nuna musu damuwarki, bar su in sun tafi can za su kwaɓe, ƙila ma ya sako ta tun can.
Ke dai ki yi ƙoƙarin zuba waɗannan ƙwayoyin cikin jakarta. Hadiza ta ce, ƙwayoyin menene? Tabawa ta ce, na hana ɗaukar ciki ne, in ma mace tana da cikin zubewa zai yi. Tsaki Hadiza ta ja, Tabawa kin cika abin haushi. To kuma ce miki akai ita mahaukaciya ce tana ganin ƙwayoyin cikin kayanta sai ta hau sha ko? Tabawa ta dafa ta, saurara mana, ke dai ba za ki ci ribar zance ba wallahi. Ce miki aka yi za ta sha? Mijinki kawai ake buƙatar ya gani. In ya gani kuwa kin san dai yanda yake son haihuwa. Rigima ce za ta shiga, ballantana dama na gaya miki yana zargin tana shan wani abu. Na sha jin yana ce mata ba dai ta yin tsarin iyali ko? Hadiza ta ce, kai Tabawa, Allah ya biya ki, sai dai ban san yaya zan yi in sa mata ba. Tabawa ta sakar mata harara, in nemo maganin in kawo miki sannan sai na koya miki yanda za ki sa? Hadiza ta ce, ki taimaka min don Allah. Tabawa ta ce, to kin dai san ita sakarya ce, yanzu za ta yarda da mutum. Zuwa za ki yi har ɗakinta ki shiga da sakin jiki da kuma sakin fuskarki. Ki ce kin zo ne ku yi sallama, sannan don Allah ta yafe miki duk abin da kika yi mata. To a nan za ki shammace ta ki saka mata. Na ce zan zo miki da lokacin da ya dace ki shiga, sai na leƙo tukunna. Kin san za a sa ne inda zai gani ba inda za ta gani ta zubar ba. Hadiza ta ce, to ina jiran ki sarkin 'yan leƙen asiri. Tabawa ta ce, kuma ki sani in bom ɗin nan da muka ɗana ya tashi da Aisha, za ki bani kyauta ta musamman tare da yi mini ƙarin albashi. Dan na lura da ke in dai ba roƙonki aka yi ba, ba kya kyauta, ba kya yin sadaka don tsabar rowar tsiya. Hadiza ta ce, na ji zan miki uwar kwaɗayi, don ke komai za ki yi don ki sami kuɗi ko da halaka ne. Tabawa ta fita tana cewa, na ji dai ai halina ɗaya da uwarki. Hadiza ta ce, iye lallai kin ga gadon bacci na Tabawa. Ta yi wucewarta ta bar Hadiza tana surutai. Washe gari da misalin ƙarfe 11 lokacin mai gidan ya fita zuwa ofis, Tabawa ta shigo tana cewa, ina Hadiza? Zo ki shiga yanzu, wata jaka tana nan cikinta za ki sa, saboda ta haɗa suturarsu ciki. Zai yi amfani da shi, kin ga zai gani in ya zo ɗaukar kayan shi. Hadiza ta ce, tana ciki kuma? Tabawa ta ce, tana ciki mana, ke fa sokuwa ce, yanzu sai ki ce sai na gaya miki yanda za ki yi ko? Hadiza ta ce, ba wani sokonci, ban gaji makirci ba, dole sai an nuna min sannan zan iya. Tabawa ta ce, amma ai kin gaji asiri, makircin ma ƙila ta gurin uba ne ba a gada ba. Ta ci gaba da cewa, yanzu in kika je kusa da jakar za ki zauna, ki ba jakar baya, kan gado kuma jakar take. Tashi ki yi azama kada ta fito daga uwarɗaka ta dawo falo. Aisha tana haɗa kayan Abulkairi, in baban shi ya dawo za su kai shi gidan su Hajiya tare da yi musu sallama domin tashin asubahi za su yi. Sai ta ji sallamar Hadiza cikin sakin fuska, ta amsa tare da faɗin shigo. Bakin gado ta zauna tare da ba jakar baya kamar yadda Tabawa ta yi mata kwatance. Aisha ta bar aikin da take yi don su gaisa. Bayan sun gaisa Hadiza ta ce, ashe kuma tafiyar ta zo. Aisha ta ce, wallahi kuwa yanzu nake cewa bari in gama in shigo mu yi sallama. Hadiza ta ce, ina Abulkairi? Aisha ta dube ta, yana bacci a falo. Baki gan shi ba? Hadiza ta ce, ban lura ba. To Allah ya sa a je a dawo lafiya. Ku sa mu cikin addu'a. Aisha ta ce, insha Allah. Ai na so a ce dukkanmu ne za mu je. Hadiza ta ce, to ai kin san an ce haji kiran Allah ne. Kafin Aisha ta ce wani abu, cikin sa'a sai wayar ta soma ruri. Da sauri ta nufi falo domin ringin ɗin nata na musamman ne don uncle ɗinta ne. Hakan ya yi wa Hadiza daɗi, don haka tana fita ita kuma ta danna maganin ciki ta rufe, ta koma ta zauna. Aisha ta shigo tana waya, Hadiza ta bi ta da kallo tana cewa, uncle babu sauran nono fa. Ya ce, ba na turo a kawo ba? Ta ce, bai zo ba, bari na tambayi Hadiza. Ta dube ta, Jabiru ya kawo nono? Ta ce, a'a. Aisha ta ce, bai iso ba, in ya zo zan dama in bashi. Ya ce, to baby. Aisha ta ajiye wayar ta dubi Hadiza. Na barki ko? Hadiza ta ce, sai ka ce wata baƙuwa. Suka yi shiru kasancewar ba su saba ba. Can dai Hadiza ta miƙe ta ce, bari in koma sai kun dawo. Aisha ta ce, haba dai, zan shigo kafin mu wuce. Hadiza ta ce, to sai kin shigo. Ta fita cikin murna. Ta isa shashinta, zaune ta samu Tabawa ta zuba ma TV idanu. Hadiza ta kalli TV ɗin, wasannin Turawa ake yi a tashar MBC Max. Ta ce wa Tabawa, duk kallon ne haka sai ka ce za ki shiga TV ɗin? Abin haushin ma ba wai kina jin me suke cewa ba ne. Tabawa ta ce, ni dai ba ina bin su da idanu ba. To kin dai saka ko? Hadiza ta ce, na sa mana. Da Allah ya taimake ni in gaya miki sai ga kiran wayarta ta hau ringin. Tana fita na tura. Tabawa ta ce, yayi kyau.
Yanzu saura mu jira sakamakon da zai biyo baya. Allah dai ya sa ya gani. Amin. Da a ce Aisha tana tara sani da Ubangiji, da bata bar jakar kan gadonta ba har zuwa yanzu da suka dawo daga kai yaron nasu gurin kakannin shi da sunan yaye. Aisha ta dawo da alhinin rabuwa da ɗan wanda koyaushe suna tare, musamman irin wannan lokacin, wato dare. Uncle ɗin nata shine ya sa hannu ya ɗaga jakar da nufin saukewa ƙasa. Yana cewa, "Baby, yau kamar kina jin kasala ne zan ce ko menene?" Ta dube shi, "Me yasa ka ce haka?" Ya ce, "Na gane gadonki duk tarkace." Ta kalli gadon, "Uncle, jaka ce fa kawai." Ya ce, "Me kika zuba ne cikin jakar na ji ta yi nauyi sosai?" Ta ce, "Ni me ma na saka ne? Kayanmu ne kawai fa." Zai buɗe ta ce, "Don Allah uncle ka bar ta, da ƙyar fa na shirya su." Ya ce, "Ni fa kada ki ɗaukar min abin da ba zan yi amfani da shi ba." Ya soma ciro kayan ciki yana cewa, "Baby, da duk ni kika ɗibar ma waɗannan blouses ɗin?" Yana dariya ta ce, "Ai na zaci za ka yi amfani da su ne." Shiru ta ga yana karanta wani ɗan ƙaramin kwali mai ɗauke da wasu ƙananan rubutu. Yana gamawa ya ɗago idanu yana kallon ta. Yanda ta ga fuskar shi ta ga kuma idanuwansa ya sa ta razana. Ta nufo shi, "Lafiya uncle, menene?" Ya kuma kallon kwalin sannan ya ce, "Dole ki ce kada in buɗe jakar. Da ƙyar kika shirya saboda kin san me kika taka." Ya ajiye kwalin kan kayan ya miƙe ya fita. Gabanta na faɗuwa ta nufo gurin kwalin ta soma ɗauka. Ta zaro idanu lokacin da ta fahimci kowane magani ne. Tuni zufa ta soma tsatstsafo mata. To wane ne ya kawo mata wannan maganin ɗaki? Duk da ta sani ba zai taɓa yarda da ita ba akan cewar ba ita ce ta kawo maganin ba. Ta same shi a falo yana ta zirga-zirga. Ba ta taɓa ganin shi cikin wannan halin ba. Ta tsaya ta daure ta ce, "Uncle." Ya juyo tare da ɗaga mata hannu. "Ba ki da wata kalma da za ki furta min. Shi ya sa ba na so zuciyata ta zargi abu domin a ƙarshe zai zama gaskiya. Amma baby, kin bani mamaki." Ya sake juya mata baya. "Da duk matan duniya za su taru su ce min suna da amana, zuciyata ba za ta taɓa yarda da su ba." Ya girgiza kai. "Aisha, ke ce kurum zuciyata ta aminta da ke. Ke ce kika sa ni gardamar cewa mata suna suka tara. Aisha, ke nake tunawa in gode ma Allah. Dan a zatona kin cike gurbin kowace mace a gurina. Sai gashi kin yaudare ni, kin ci amanata, kin ƙara nuna min cewa halin mata ɗaya ne." Ya ƙara saitin muryar shi lokacin da zai ce, "Da me za ki kare kanki? Cikin jakarki da kika zauna kika shirya kayan da kanki na ga maganin tsarin iyali. Ta yaya za ki gamsar da ni cewa ba ke ce kika saka ba?" Ya tsira mata idanunsa da suka yi jajir, ta girgiza kai, "Babu, amma wallahi uncle ba ni na saka ba." Kuka ya ƙwace mata. "Kuma lokacin da nake shirya kayan ban gan shi ba." Ya ce, "To wa ya sa miki?" Cikin kuka ta ce, "Allah shi ne mafi sani, shi ne kuma shaidata." Ran shi ya sake ɓaci. "Baby, na fi son mutum in ya yi laifi ya amsa laifin shi fiye da ya nemi raina min hankali. Tuni na jima da fahimtar cewa kin fi son karatunki fiye da aurenki ko? Shi ne dalilin da ya sa ba ki so ki haihu. Ashe Jummai bata isa ta zama wa'azi a gare ki ba ko? Na gode." Ya nufi waje. Nan Aisha ta zauna ta shiga rera kukan baƙin ciki. Ta sani an yi wannan ne don a haɗa ta da mijinta. Ganin kukan ba zai mata ba, ba zai zama mafita a gare ta ba, sai kawai ta miƙe ta koma ɗakin baccinta. Alwala ta ɗauro ta hau yin nafilfili don gaya ma Ubangiji. Shi kuwa rasa ina zai dosa yayi. Mota kurum ya buɗe ya zauna ya kifa kanshi kan kujera. Yanzu wanne mataki ya kamata ya ɗauka a kanta? Ina ma za ta ɗaukar mishi alƙawarin ta daina? Shi kam yanzu Allah ɗaya mace za ta gaya mishi ya yarda. Dan in za ta shekara tana rantsuwa cewa ita mai gaskiya ce, zai yi wuya ya yarda. Bai san tsawon lokacin da ya ɗauka yana tunanin ba, har zuwa lokacin da ya fita ya nufi falon ya dubi agogo, 1:30 na dare. Ya kwanta kan doguwar kujera. Haƙiƙa wanda ka yarda da shi, ka amince mishi, ya ci amanarka, lalle abin yana da matuƙar ciwo. Aisha wadda ita ma ta kasa bacci har lokacin tana zaune kan sallaya ta ji motsin shi. Don haka ta miƙe da nufin amsa laifin da ba nata ba. Bai ji shigowarta ba sai dai jin shishsheƙar kukanta lokacin da za ta tsugunna kusa da shi. Ya dube ta sannan ya ɗauke kai. Cikin muryar da ta ci kuka ta soma gajiya ta soma magana. "Uncle, na sani cewa ba za ka yarda da abin da zan ce maka ba, amma gaskiyar magana shine ban aikata wannan laifin ba, amma tun da bani da mafita na amshi laifina. Ni ce na aikata." Ta ci gaba da kuka. "Amma ka yafe min, insha Allah ba zan kuma aikatawa ba." Ya dube ta. "Na sani za ki kuma aikatawa domin ba ki gama karatun ba." Ta girgiza kai. "Ba zan kuma ba insha Allah, don Allah ka yafe min." Ya yi wata doguwar ajiyar zuciya. "Shi kenan, Allah ya sa." Ta share hawayenta. "To tashi ka je ka kwanta." Ya girgiza kai. "Nan ma ya ishe ni." Za ta ƙara magana ya ɗaga mata hannu sannan ya ce, "Koma ciki kawai." Ta miƙe ko musu ta shiga ciki. Haka suka yi wannan tafiya cikin rashin walwala dan ya kasa sakin jiki da Aisha. Mahaifanta Ta Kano za su tashi, don haka ba su haɗu da su ba lokacin tafiyarsu. Sun ci gaba da gudanar da aikinsu yadda ya kamata. Lokacin da Aisha ta ganta gaban Ka'aba sai ta ji tamkar ba gaske ba. Nan ta shiga kai wa Allah kukanta. Sun dawo da kwana 3 lokacin su Tabawa suna cikin falo suna musu da Hadiza kan cewa Hadizan bata sa ba, gashi sun je sun dawo babu wata matsala. Ita ko Hadizan cewa dai sai dai in mugunta Tabawan ta yi mata, ba da jakar za su tafi ba. Aisha ta yi sallama ta shiga, duk ba su ji ta ba, sai da ta yi sau uku sannan suka dawo cikin hayyacinsu. Tsaraba Aishan ta ba su suka shiga godiya. Suna zaro idanu ga nasu zaton ta ji su. Ita kuwa sam bata san kan me suke musun ba, kuma bata iya shiga shirgin da babu ruwanta ba. Tsananin ihun Jummai shine ya firgita dukkan ma'aikatan da ke gidan, musamman masu yi mata abinci. Don haka duk suka cika wa rigunansu iska, wato suka tsere. Duk masu maƙotaka da gidan sun ji ihun wanda ta ɗauki kwanaki 3 tana yi. Ranar na huɗu sai suka ji shiru. Bayan wasu kwanaki biyun ne al'ummar layin suka shiga kiran layin wayar Alhaji Sadiq suna shaida masa ya zo ya yi musu agaji, domin matsanancin wari ne ke fitowa daga tsohon gidan shi da ya tashi. Shi kanshi da ya zo ya kasa shiga, sai da ya nemo waɗanda suka shiga gidan don duba abin da ke faruwa. Jummai ce ta mutu kuma ta kumbura dam, ko wanka ba a yi mata ba don duk inda aka taɓa a jikinta saɓulewa yake. Sai dai ruwa aka yayyafa mata, aka yi mata sallah, aka kai ta da halinta, aka turbuɗe. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, amin. Ranar da aka yi kwana 3 Aisha ta koma makaranta ta ci gaba da karatunta. Hadiza kuwa dama haka ta fi burin gani, wato ita ɗaya a gurin mijinta. Kuma har yau Hajiyarta tana nan kan bakanta neman wa ‘yarta asirai ƙauye da birni. Sai dai in ta kawo mata ne wani ta yi amfani da shi, wani kuma in ta tuna da Jummai da kuma yadda ta ƙare sai ta yar da shi. Cikin haka ne ma maciji ya sare ta a wani daji cikin wani ƙauye mai suna Tsamiya. Da ƙyar ta samu waɗanda suka taimaka mata suka kawo ta gida. Wannan saran macijin shine silar yanke mata ƙafa, sannan ga ciwon ɓarin jiki da ya same ta daga faɗuwa za ta dogara ta baje a bayi. Wata ziyara da uncle ɗinta ya kai mata a makaranta, roƙonta ya dinga yi kan cewa in har yanzu tana kan bakanta na shan ƙwayoyin nan, don Allah ta daina. Shi ko biyan ta nema in tana so zai iya yi saboda ta yarda ta haifa mishi yara. Ta yi kuka sosai tare da sanar da shi cewa tun da yana zarginta har yanzu tana mai shawartar shi ya je ya ƙaro aure ko Allah zai sa matar ta haihu. Kallonta ya tsaya yi kafin ya ce shi kam ya gama aure, ya tsorata da lamarin mata baki ɗaya tunda ya sani duk halinsu ɗaya. In kuma ba yana neman wadda za ta kai shi kabari ba ne. Shiru Aisha ta yi domin tana hankalce da shi.
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.